Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Lahadi. Yau muna 15 ga wata Almuharram, hijirar fayan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 6 ga watan 7 jiye kenan 2026 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar ministan shari'a Aliyu Dauda, inda a ci gaba da rangadin da ya kai shi a faɗin jihar Damagaram, minista a hali yanzu na ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban. Wannan karan ministan ya da zango ne a yankin Belbeji da kuma Tanut, yana tare da rakiyar gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani. Kuma ba shakka a duk inda ministan ya da zango yakan gudanar da tarurruka da zumuwar ganawa da alkalan shari'a da yadda za a gudanar da aiki na gari, musamman ma akan nauyin da aka rataya musu. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Rakiya Adamu da Abdulrahman Ma'azu, da a hali yanzu ke ci gaba da rakiyar minista yayin wannan ziyara a faɗin jihar Damagaram, sun aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ziyarar da yake a faɗin jihar Damagaram, tawagar ta ministan da ke kula da maganar shari'a da kare haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda, da ke tare da rakiyar gwamnan Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, ta yada zango a gundumar Belbeji da kuma Tanit, inda a ko'ina tawagar ta samu kyakkyawan tarbe daga magabata na bariki da na gargajiya. Kai tsaye tawagar ta kai ziyara a gidajen yari na Belbeji da kuma Tanit, inda shugabannin da ke kula da gidajen yaron Belbeji da Tanit suka gabatar da gidajen yaron kamar haka. Chef d'Escadron Mohammed Mabaruk Ali Noba. An gina gidan kasan Belbeji a shekara ta 2025, yana da 'yan kaso maza da mata da kuma yara 74. A cewar Ibrahim Nuhu Ibaniya, suna da 'yan kaso 259. A ko'ina minista ya ziyarci 'yan kasan maza da mata da kuma yara, tare da musu fatan Allah ya yi ya kare gaba. Sannan kuma ya musu fatan Allah ya shirya. Bayan nan a kowace mashara'anta, minista ya ziyarci guri-guri tare da samun cikakken bayani. Sai kuma ya jagoranci babbar haduwar da ta haɗa shi da ma'aikata da alƙalai na kowace mashara'anta. Sosai minista ya warware zare da abawa dangance da nauyin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ɗora ma ofishin da ke kula da maganar shari'a da kare haƙƙin ɗan adam don kawo sauƙi da kwaskwarima a kan tahiyar shari'a, wanda hakan zai rage cunkoson mutane a gidajen yari don samun sabon lumfashi. Sannan ya ce kuma dama ce ga su alƙalan na su ji daɗin aiki cikin sukuni na gari. Minista ya yi amfani da wannan dama inda sosai ya sha hankali wajen mutunta aiki da abin da doka ta ce, saboda rantsuwa suka yi na za su yi aiki tsakaninsu da Allah. Mu sanar da ku a ƙarshe, tawagar ta minista ta kai ziyarar ban girma a fadar mai darajar sarkin Tanit, inda aka yi amfani da wannan dama inda aka gabatar da sallah tare da addu'o'i don roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu zama lahiya, kwanciyar hankali, sabon arziki da damuna mai albarka.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai sa ministan ya kammala wayannan ziyarce-ziyarcen nasa cikin ƙoshin lahiya. Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a yankin Loga, inda aka gudanar da wani babban taro na tattaunawa da zumuwar bullo da dabarun magance matsalar da ke shiga tsakanin manoma da makiyaya, musamman a wannan lokacin na damana. Shugaban gundumar Loga, ofisa na ɗan sanda cewa da Officier de Police Sabit Bigi, shine ya jagoranci wannan babban taron tare da magabata na bariki da na gargajiya. Bayan gudanar da gananakin ne kuma aka gudanar da sallah ta kunuti da zumar roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da haɗin kai da fahimtar juna tsakanin dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Dosso, Ali Hashimi da Habibu Bako, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A ranar jiya ne aka yi wani muhimmin zaman taro a garin Loga a ƙarƙashin jagorancin shugaban gundumar Loga, Officier de Police Sabit Bigi. An samu halartar wakilan manoma da wakilan makiyaya, kuma a nan an samu haɗin jawabai daban-daban. Da farko dai sarkin kanton na Loga, Ida Zaku Tasam, ya yi jawabi ma'ana inda ya galgadi al'umma maza da mata a wannan lokaci na damana a kiyaye sosai da sosai, a yi kuma hattara. Ya kira zuwa ga ɓangare na makiyaya, ya kira zuwa ga ɓangare na manoma, Wato da kuma kowa da kowa ya san matsayin shi. Sannan magajin gari na nan Loga, administrateur délégué kenan, adjudant chef major Salah Adamu, shi ma ya isar da wato jawabi zuwa ga su wakilai na manoma da makiyaya. Ya ce a wannan lokaci da muke ciki ya kamata kowa ya kawo nashi ilimi, ya kawo kwankwanto da kuma nazari ganin cewa yadda za a samu a wanzar da zaman lahiya a wannan departament ta Loga. Sannan kuma an samu jawabi na magabata na jami'in tsaro na Loga, sai kuma daga nasu gefe wakilan na manoman ne, na makiyaya ne, kowa da kowa sun haɗu ra'ayinsu yadda za a bi da kasance an samu zaman lahiya mai ɗorewa a nan departament ta Loga. Sannan kuma daga bisani lokacin da aka kammala wannan muhawara an shiga masallaci an yi karatu na Alkur'ani mai tsarki, becin haka an yi sallah, an yi alkunutu. A nan kuma an samu jawabi na sarkin kanton na Loga da kuma shi shugaban gunduma na Loga, officier de police Sabit Bigi. A nan ya kada baki ga yadda ce, sai mu saurare shi.
Lalle wannan taro kira da an kai muku kun karɓi kira. Wannan yana nuna cewa lalle ku mutane ne wanda suke son ƙasarsu, kuma son ƙasa cikin ɓangaren imani ne. Mun haɗu wannan taro game da a yi gargaɗi saboda a samu kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, tunda arzikinmu shine kwanciyar hankali. Kuma an yi karatun Kur'ani, an yi kunut saboda mu samu kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Allah saka muku da alheri, Allah ya mana jagora, Allah shige mana gaba.
A ƙarshe an yi addu'o'i da fatiya ganin cewa Ubangiji Allah mai kwami komi ya ƙara kawo mana walwala da wadata a cikin ƙasarmu ta Nijar gabaki ɗaya, kuma ya ƙara kare ƙasashe na yankin AES gabaki ɗaya.
Daga nasu waje, ƙungiyar ta fararen hula da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kamawa kan manufofi na alkhairi na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Ƙungiyar da ke da suna da Mouvement Sauvegarde de la Patrie ta Mohamed El Nasser da a hali yanzu ke ci gaba da gudanar da gangamin wayar da kan al'umma na birni da ƙauye. A ranar jiya Asabar, wannan ƙungiyar ƙarƙashin jagoranci wata muhimmiyar tawaga da ke ta dafa ma shugaban wannan ƙungiyar cewa da Mohamed El Nasser baya, sun yada zango ne a yanki musamman ma garuruwa daban-daban da ke cikin gunduma ta biyar. Sun yada zango a yankin Goricirai, Saga Goru, Timiri, Lelehi da wasu yankuna da ke cikin wato yankin Sayi, da zumuwar wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lahiya, musamman ma yankin Fulani. Sun ba su lambobi da za su iya kira domin wato bayyana wa jami'an tsaro irin halin da suke ciki, musamman idan sun ga waɗanda ba su yarda da su ba. Ta hakan ne Muhammad El Nasser ke fatan ganin cewa albarkacin wannan rangadin da yake yi a cikin ƙauyuka na kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma zai wato ba da sakamako mai kyau na kama ma gwamnatin shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Bayan gabatar da wannan aiki ne abokan aikin mu suka jiyo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin abokan rakiyar Muhammad El Nasser cewa da Dr. Haruna Mamman, ga abin da yake cewa.
Me yasa muke tafiya bisa wannan abin? Saboda kwanciyar hankalin ƙasar mu ne. Yau kun san tashin hankalin da ke da cikin ƙasa ga abubuwa sun mu yawa, sun yawa. Mutane da saboda arzikin mu ne ake tonga tashin hankali. Yau ƙasashen ga uku namu, kun ga Burkina Faso da Mali da Niger. Saboda dukiyar mun ce ba a ɗaukar dukiyar mu hita da ta ƙasashen waje, shine dukkan ga tashin hankalin. Mu ƙasar mu uranium ne da petrol. Ƙasar Burkina Faso da Mali duka zinari ne gare su. Saboda shine muka zo yanzu muke kwatanta muku, idan kuka ga duk mutum da ba ku da shi ba, ga lambobi nan sama. Sama police ne, sapeur pompier su ne na biyu, FAN su ne na uku, gendarmerie na huɗu. Wanga lambobi da muke gwada muku kyauta ne ake kira. In kuka yi kira ko dala ba a hidda muku. Kenan da kun ga mutum da ba ku da shi ba, ko ga wani manahuki ne ko nan wani mahaukaci, mahaukaci ya mai da kanshi mahaukaci, sai ku kira wanga lambobin, insha Allah a gwada. Kun ga ba jima ban nan wajen Cité Chinoise ko aka ce aka samu wani mahaukaci ya mai da kanshi mahaukaci, ashe ba mahaukaci ba ne ba, salula uku gare shi. Kun gani yana kwance da su da kartoci na recharge, Airtel, Moov, komai yake da. Ashe manahuki dai ne ba mahaukaci ba. Kenan shi yasa muke can kun ga mahaukaci irin wannan masu zama bakin ruwa, mutum mai da shi kuma mahaukaci, ko ga wani ya ce muku wani almajiri yana cikin masallaci kwance, ga ku yarda da shi duka. Ku yi sauri ku kira ga lambar da gaugawa, kyauta ne ba da ko dala. Insha Allah za mu barkon ga dipilan dan ba su da yawa. Ku yi photocopy kusa cikin group na WhatsApp naku duka. Duk wanda yake da portable ya ɗauka cikin group, da kun ga lambobin nan ku kira insha Allah. Ba mu san bata lokaci, muna sauran aiki a gaba, za mu ci gaba insha Allah, za mu tsaya bakin nan. Allah sa mun gane, Allah ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu.
To Allah shi kyauta. Idan mun dawo fagen addinin Musulunci, inda ɗaya daga cikin shahararrun kamfanin aikin hajji da umra da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wato Almanasik, dangance da wato gangamin da suka yi zuwa ga maniyata gudanar da aikin umra na iyali, cewa da umra fami. A ranar yau inna ne suka gudanar da wani babban taro na kammala bayar da horon da suke yi zuwa ga waɗanda suka shirya tsab domin gudanar da aikin umra na iyali a wannan wata na Yuli, wanda za su daga daga ranar 13 zuwa 28 domin gudanar da umra a ƙasa mai tsarki. A ranar yau innan ne wato kamfanin ya tattara dukkanin waɗanda suka riga suka ba da yardar su domin gudanar da umra, suka ba su jakokinsu da ke kumshe da kayayyaki, musamman ma masu alamun wannan kamfani na Almanasik, tare da bayar da wata kyauta ta musamman zuwa ga wasu daga cikin ɗalibai da suka yi abin a zo a gani, musamman ma 'yan makaranta, na ba su dala Amurka 200 tare da wasu tarin kyaututtuka. Akan haka ne abokan aikinmu da suka halarci wannan babban taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai sun ji mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malaman da ke bayar da horo a wannan kamfanin na Almanasik. Ga abin da malam ke cewa.
Yau ne muka zo ƙarshen formation na tafiya wanga umra 2026, wanda za a tafi cikin wanga wata insha Allah. To, saboda haka an riga an yi ma alhazai formation, kowa an faɗa mashi abin da ya kamata ya yi da kuma abin da bai kamata ya yi ba. Muna ma Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma sun ba mu haɗin kai wurin fahimta da tambayoyi masu ma'ana. Kuma a yau ne alhamdulillahi Almanasik, Agence Almanasik ta cika alkawalinta na baiwa ɗalibai wanda suka haddace Qur'ani, suka sauke Qur'ani, ta ba su daman tafiya yin umra tare da waɗannan masu tahiya. Saboda haka an ba kowa biyan shi da komai da komai na tahiya, a shirye ake, kawai za a tashi a tafi tare da su. Saboda haka muna yin mata agence addu'a, Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi, wanda yake daman hakan ɗabi'anta ne. Akwai lokacin da muka yi ɗalibai 47, wasu mun kai 30, kuma ga wannan an za a je a kai guda bakwai, alhamdulillah. Saboda haka abin da muke roƙo gare su, kar su manta da ƙasa, kar su manta da ƙasa, kar su manta da ma'aikanta wajen jagoranci. Domin aka sami kyakkyawan jagoranci a ƙasa, ƙasa takan zama lahiya kuma a sami nasara, alkhairi kai ga kowa. In aka samu mummunan jagoranci kamar yadda ke faruwa wasu ƙasashe, za ka ga abin babu kyau, babu daɗi, har su kansu ma'aikatan ba su jin daɗi. To amma in aka yi musu addu'a suka zama mutanen kirki, suka sami na ƙwarai, suka kusance su, suna ba su shawara, sai ka ga an zama lahiya, a ibada cikin lahiya, a rayuwa cikin lahiya, da kasuwanci da komai da karatu. Wannan shine abin da za mu faɗi. Allah subhanahu ta'ala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya cikin iyalinsu.
To yanzu kuma sai abin da ya shahi wato sakamakon ayyukan da jami'an tsaro na wannan ƙasa ta mu ta Nijar suke yi, cewa da bile ta FDS da muke wallafa muku a kowane mako, musamman ma kan irin yadda suke gudanar da aikin tsaron ƙasa na daƙile masu gudanar da aikin asha da ma masu tayar da ƙayar baya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a cikin wannan rahoto na Hajiya Zulha Gambo.
Bayan sun daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai a hilin jirgi Diori Hamani a ranar 18 ga watan Yuli shekara ta 2026, jami'an tsaron ƙasar sun ci gaba da larwai da bincike domin dahe duk wanda ke da hannu a cikin wannan ta'asa. Hakika duk wata alama ko wata shaida ko takarda ko bayani ko kwatamce da zai iya ba da cikakken bayani kan duk wanda ke da hannu a cikin wannan al'amari, to jami'an tsaron ƙasar ba su yi wasa da shi ba domin gano gaskiyar abin da ya faru. Motar da aka gano a cikin gidan nan da aka nuna an kwankwatse ta bayan bincike. Bayan haka an kama wasu motoci guda biyu da aka kama, ana ci gaba da binciken kwakwaf. Haka zalika akwai wata mota dogon baro mai lambar ƙasashen waje, ita ma da aka kama shaƙe da 'yan bindiga daɗi da aka rihe da ciyawa don ɓadda shiga. To wannan motar da illahirin takardu da kayayyakin da aka kama sun zama hujjoji da jami'an tsaronmu ke dogaro da su don ci gaba da zurfafa bincike dangance da abin da ya shahi sintirin da jami'an tsaro ke yi lokaci zuwa lokaci. Na farko a yammacin kogin Isa, inda jami'an tsaro na Operation Niyya ke aiki, wasu 'yan bindiga daɗi sun yi yunkurin kai wani hari a barikin jami'an tsaron ƙasarmu da ke yankin Torodi da sanyin sahiyar Talata 30 ga watan Yuni shekara ta 2026. Nan take a cikin bajimta da taka tsantsan jami'an tsaronmu suka maida musu martani bayan balbalin bala'in da suka sha. 'Yan bindiga daɗi sun gigice inda kowa ya nemi fecewa, amma jami'an tsaron ƙasarmu Ba su ba su dama ba, inda sai da suka kashe guda 41 daga cikinsu, sannan suka kama biyu masu rai. Bugo da ƙari, jami'an tsaron ƙasa sun kama kayayyakin yaƙi da dama da 'yan ta'adda suka bari suka fece. Daga cikin kayan da suka bari akwai mitrailleuses guda biyu da babban bindiga set guda da bindiga harba nakiya RPG set tare da nakiyoyinta guda biyu da bindiga AK set guda 44 da kwarin harsasan AK set guda 73, sannan da kwarin bindigogi kala-kala su 31 da dubban harsassai na bindigogi kala-kala da motuna guda 37 da rediyoyin leƙen asiri ƙirar Motorola guda 24 da ɗamarar rediyoyin Motorola kin guda 9 da baturorinsu na caji guda 11 da dai kayayyakin soji da na farar hula. Kafin wannan rana, to tun ranar Laraba 17 ga watan Yuli na shekara ta 2026 a yankin Tera, jami'an tsaron ƙasarmu sun kashe 'yan bindiga daɗi guda biyu da ke cikin babban mota da ke kai ma 'yan ta'adda kayan aiki. Bayan binciken babban motar, an kama bidan isansi guda 109 masu ɗaukar lita 25 kimanin lita 2,725 na isansi kenan aka ƙwace kafin su shiga hannun 'yan ta'adda. Haka zalika akwai kekuna guda 13 cewa da velo da kuma rediyon sirri na Motorola guda ɗaya. Duk dai a ranar Laraba kin 17 ga watan Yuli, bisa ga wani labari da suka samu, jami'an tsaron ƙasarmu sun yi bincike tare da zagayen kasuwar Boki da ke ci kowane mako, inda suka cafke 'yan bindiga daɗi guda shidda da ke aikin ɗana nakiya a yankin Jangware zuwa Tammu da Lafare. Daɗin daɗawa kuma, ranar 20 ga watan Yuli na wannan shekarar, wata bataliyar larwai ta jami'an tsaro ta kashe waɗansu 'yan bindiga daɗi guda uku da ke ƙoƙarin kutsowa nan babban birnin Yamai. Dangance da aikin Operation Almahahu da nihinta na hana ƙungiyoyin 'yan ta'adda su sakata su wala, wata tawagar jami'an tsaron ƙasarmu sun ƙaddamar da wani sintiri a yankin Tabarebare da Tintagara zuwa Inates, wuraren da suka zama hanyoyin shiga da mafaka na 'yan ta'adda. Wuraren da suka zama hanyoyin shiga da mafaka na 'yan ta'adda. Bayan kwana 6, jami'an tsaronmu sun ci gaba da matsa lamba tare da kashe 'yan ta'adda 13, sannan suka tarwatsa mafaka guda 10 na 'yan bindiga daɗi tare da ƙwace musu abinci mai tarin yawa, motuna da kayan aikin soja da sauran kayayyakin aiki da 'yan ta'adda ke amfani da su nan take. Bayan haka, a ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2026, kusan ƙarfe 12 na rana, wata tawaga ta rundunar jami'an tsaron ƙasarmu ta kama motocin jigilar jama'a guda biyu a yankin Sanam. Farautar ta ba da damar kama wasu munafukai guda biyu da aka gano suna tare da 'yan ta'adda waɗanda ke ƙoƙarin kai ma 'yan ta'adda kayan aiki. Abubuwan da aka ƙwace sun hada da baturorin mota guda 76 da kwalaban sharsho guda 110 da bash guda 50 da butalin gas ƙanana na dahuwa guda 540 da kuma naɗi biyu na waya. Washe garin 29 ga watan Yuni shekara ta 2026, an yi wani haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasarmu, aikin da ya illata 'yan bindiga daɗi ta hanyar kama wani muhimmin kayan abinci a yankin Ayoru. An kama cimaka da yawa da tsabar abinci da kayan shaye-shaye da makaroni da dai sauransu da 'yan ta'adda ke buƙata don rayuwa a dawa. A ayyukan Operation Shara da ke jihar Tawa a ranar 18 ga watan Yuni na shekara ta 2026, a gabashin garin Magalalam kusa da Cintabarada, jami'an tsaro sun yi wani sintiri inda suka kara sosai da wani gungu na 'yan bindiga daɗi da aka murƙushe su. Abin da ya fi ƙarfin 'yan ta'adda, sai suka fece suka bar bindiga ɗaya ta AK 47 da kwarin harsassai guda uku da motuna biyu. Sannan a ranar Laraba 24 ga watan Yuni shekara ta 2026, a kusa da garin Bagaruwa, jami'an tsaron ƙasarmu sun kai farmaki akan wani gungu na 'yan ta'adda biyo bayan labarin da suka samu a kai. Dangance da haka, suka kashe 'yan ta'adda bakwai daga cikinsu.
Daga cikinsu har da shugabansu, wani tantiri sananne mai sunan Ɗangalmi, wanda dama can jami'an tsaronmu suke neman shi da yadiya, saboda yana cikin ɗaya daga cikin waɗanda ke tsara hare-hare na ta'addanci da kuma azabtar da al'umma yankin. Bayan haka kuma, dangance da wani labari da su jami'an tsaron suka samu, sun yi wani samame a cikin daren 6 ga watan Yuni wajajen ƙarfe 9 na dare, inda suka kama wani munahiki da ke aiki da 'yan ta'adda a yankin Tawa. A sakamakon haka an kama moto guda ɗaya da lita 35 na isansi da aka rarraba a cikin bududuwa da dama da kuma salula guda biyu. Binciken salulolin ya sa an gano da wasu fotuna na bindigogi da harsasai da kayan yaƙi da ke nuna cewa mutumin nan yana sananin makamai. Ya ku 'yan ƙasa, ku sani a cikin mako 2 na farkon watan Yuni shekara ta 2026 ƙura ta lawa sosai dangance da sha'anin tsaro a cikin ƙasarmu. Jami'an tsaron ƙasarmu suna tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. Jami'an tsaronmu sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda, inda suka cafke da dama daga cikinsu da ƙwace makamai da ababen hawa masu yawa, abinci kuma mai yawa da 'yan ta'adda suka yi tanadi. A kan haka ne jami'an tsaro na godiya da jinjina game da goyon bayan da al'umma suke basu yau da gobe, kuma suna ƙara kira da kar su gaji, a ci gaba da ba da haɗin kai har a cimma gurin murƙushe 'yan ta'adda ga baki ɗaya domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga duk mai son ba da gudunmuwarsu ga jami'an tsaro, to ya kira waɗannan lambobi, ko dare ko rana suna aiki. Idan za ku kira sojoji, to ku buga lamba 40 40. In kuma jandarmomi za a yi kira, a buga lamba 40 00. Garde Nationale, ku buga musu lamba 280. Su kuma 'yan sanda, ku kira su a lamba 83 83. Allah ya albarkaci ƙasarmu Nijar. Allah ya kare ta, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu nasara dare da rana. Jinjina ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar saboda juriya da kuma goyon bayan da suke ba jami'an tsaronmu. Amin.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abun da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yarda Allah mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa na gabatar da wannan shirin, musamman ma Abdulwahabu Sabi da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Nafisa Hama Amadu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai ɗorewa da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da yankin IOS. Daga nan Tele Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.